Aradu Allah, wa'innan kuɗin nauna kuma duk uban da ya matsa Najeriya sai ka bashe su.
Kai kai kai, ku tsaya ku bani kuɗi na. Daga ganin kuɗi ƙasa har kun zo kuna rigima kansu, 'yan neman matsayatan banza da ji wasu shaggun kawuna nasu, ko kunya ba sa ji. Dan Fulani, akwai wata tambaya da zan yi ma, idan ka sani zan baka 5,000, amma idan baka sani ba za ka bani 5,000.
Wallahi na yarda, ni ma akwai tambayar da zan yi ma, idan ka sani zan baka 5,000, idan baka sani ba sai ka bani 5,000.
Dan Fulani, ni ma na yarda. Tambaya ta ita ce, buhun gero ƙwara nawa a cikinsa?
Aradu Allah, ban sani ba wallahi. Ni kuma tambaya ta ita ce, da ƙwai da kaza wa ya riga wani zuwa duniya?
Gaskiya ɗan Fulani, ban san ansar wannan tambaya taka ba. To kai ɗan Fulani, menene ansar wannan tambayar taka?
Aradu Allah, ni ma wallahi ban san amsar tambayar nan da na yi ma ba.
Kai, idan suka tambaye ka kada ka gaya musu komai, ka ji ko?
Ga wancan da ya wuce, me ya gaya ma?
Cewa yayi idan kun tambaye ni kar in faɗa muku komi.
Kai don ubanka ne abokin wasan ka nake. Faɗa mana abin da ya ce wallah ko yanzu ka sha kashi.
Yallaɓai, na rantse da Allah cewa yayi kar in gaya muku komai. Ofisa, zan faɗi, zan faɗi wallahi.
To faɗi, muna jin ka.
Cewa yayi kar in gaya muku komai.
Yallaɓai, ina ganin wannan ba zai faɗi ba, kawai mu wuce da shi bayan kanta, idan ya sha kashi don ubansu zai faɗi.
Ofisa, wallahi zan faɗi. Na rantse da Allah cewa yayi kar in gaya muku komai.
Wai kai ɗan Fulani, baka da wani suna ne sai dai ɗan Fulani?
Ɗan liman kenan, kai baka san dabara ta ba, ai duk wanda ka ji ana ce mai ɗan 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 to tabbata zai zama wani abu a duniya. Kaga Dangote, ɗan Cana, ɗan London, ɗan Tata, ɗan Maraya, ɗan Ibro, ɗan Aggo, ɗan Malam. Kaga kai kuma sai ka zamo ɗan liman. In kana son ka yi kuɗi, yanzu masu kuɗi sun samu ci gaba. Kaga gidajen da kake gani cikin birni, cikin kwali ake zuwa da su kuma da tayoyinsu. In ka ga dama ka tuƙa shi, irin ka kwana da shi Jega, jibi ka kwana da shi Agege, in ka ga dama ka jawo shi ka koma Abuja da shi.
Ɗan Fulani, ina ganin ba kai kaɗai kake wajen nan ba.
Gaskiya ne, ina ganin da ni da ubanka nake. Shallau, ka ga wayar da na saya ko?
A'a, ɗan Fulani, nawa ka saita?
Wallahi 100,000 na saita. Nan kuma ina ne ka shiga?
Google kenan, duk abin da ka tambaya za su baka ansa, kuma har bidiyo ma ana iya gani.
Yawwa, tambayar mun su wani laifi ne ƙanwata Kande ta yi ma mijinta Idi har ya yi mata dukan tsiya. Haka idan ma da hali har bidiyo ka sa min na gani don na ji daɗin ɗaukar fansa.
Kai, faɗa mana sunanka da sunan babanka.
Sunana Jauro, sunan babana Dikko.
Wani gari kake?
Garin Dudduke.
Cikin wace local government?
Cikin local government ɗin Jega, Kebbi State.
A wace mazaɓa kake zaɓe?
Mazaɓar GRA cikin garin Jega.
To saboda mi abba ka tsayawa cikin shiyyar ku ka yi zaɓe?
Saboda shiyar an fi ba da kuɗi sosai, don duk wani shege mai ji da kai ne a can yake zaɓe.
Kai, kana da aure?
A'a, ba ni da aure.
A makarantar boko aji nawa kake?
To, firamare 3 nake.
Aji uku? To shekaranka nawa?
Shekara ta 27.
Kai, kakkai mana rainin wayo. Kenan demotion ɗin da aka yi ma ya kai 20.
Ni ban ma yarda da wannan ba. Anya ba hansari ba ne ba? Kai, tashi tsaye. Zauna. Tashi tsaye. Zauna.
To idan an yi ma katin zaɓen, wace jam'iyya za ka zaɓa?
Aradu Allah, babbar jam'iyyar nan mai adalci da riƙon amana wadda take yaƙi da cin hanci da rashawa, jam'iyyar baban Najeriya wato Janaral Muhammadu Buhari, ita ce APC zan zaɓa.
To kai ɗan Fulani, saboda me za ka zaɓe ta? Ba ka ganin kusan shekara 7 tana wahalar da ku?
Kai baka ji abin da Rarara ya ce ba? Buhari ya ba jagaba, shi ku jagaba sai yayi gaba. Bana kan bashin wuya, ɗan siyasa shine gaba.
Ubanka ya ci kuɗin burtsatse, wuce ka ba mu waje, an fasa yi ma katin zaɓen ma. Get out from this place.
Ke kuma liman, ina baka labari. Ke na mafarki ne, ina bacci, ye na mafarki na hau kan raƙumi.
Kai, dan Fulani, ka shiga aljanna.
Gaske na kasu sani a baki. Hai na hau kan tozo raƙumi.
Jahannama.
Hai na dirko.
Jahannama tsindin.
Hai na ɗan makalkale a jikin kafar raƙumi.
Da dama.
Hai na fasa mafarki. Munafiki.
Ya fi maka.
A yau 26 ga watan Oktoba 2022, wannan kotu ta saurari ƙarar matar da ta aikata zamba. Don haka wannan kotu mai adalci za ta yanke mata hukuncin ɗaurin shekara 5 ko kuma tarar naira 250,000. Za a tafi da matar gidan kaso, amma idan har da akwai wanda zai tsaya mata, to fa za ta iya samun 'yancinta.
Hausa mugu ne wallahi, ya za a iya bari wannan mata ta yi shekara 5 saboda ɗai a tsaya mata?
To mu alkali mun saya mishi.
To tunda an samu wanda zai tsaya mata, ba za a kai ta gidan kaso ba. Kai kuma yaya sunanka?
Sunanmu ne dan bayar ba.
To za ka biya tarar naira 250,000 don wannan baiwar Allah ta samu 'yancinta kamar yadda ka faɗa cewa ka tsaya mata.
What? Menene?
Naira 250,000.
Na 250,000 naira o.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi oga alkali, mun zauna mishi. Kai mun kwanta mishi.
Ɗan Fulani, wai da a baka aljanna da a baka garken shanu, wane kake so? A'a, ɗan Fulani, ya aka yi?
Ni wallahi na rikice, na rasa cikinsu kowane zan ɗauka. Kai, duniya ana abubuwan mamaki.
A'a, me kuma ya faru?
Wai ina zaune a kusa da wata gwata, sai ga wata mata mai ciki ta zo tsallakawa. Sai na ji ɗan cikin tana cewa, "Ina kwana baba?" Sai matar nan da ta lura sai ta ce mun, "Kana kama da babansa, shi yasa ya gaishe ka."
Wannan har abun mamaki ne, ni da aka yi abun da sai da na kusa zarcewa.
Wani abu ne kuma?
Wai tun daga Kaduna direban motar mu ya rasu, amma ba mu sani ba sai da muka zo Kano. Mun je gidan mai ana tambayar shi na nawa za a sa, ko da aka diba sai aka ga ashe ma direban ya rasu, har ma ya fara tsandarewa.
Wallahi ƙarya kakai dan ubanka. Tanimu, ɗan juya bayan ka ga wani abin mamaki.
Funke! Funke!
Ya, ashe ga hanyar samun kuɗi a sauƙaƙe, ba mu sani ba. Kai, kada a yi min rainin wayo, ni za a yi wa 419? Ya kowa ya sa kati ne an ba shi kuɗi, ni na sa nawa ba kati ba kuɗi. A'a, ɗan Fulani, me ke faruwa? Na sa kati na amma ba kati kuma ba kuɗi. Ok, bari in kai ka wajen customer care.
Baba, wani irin kati ka sa?
Ya kuke tambaya ta wani kati zan sa idan ba katin ɗan ƙasa ba?
Ƙungiya Dano na gode. Uban ƙungiya Dano ya
Daɗe masa ya yi komi. Mai korobana shagon ɗan gero sadauki.
Taho zaki mai
A'a, ango ya sha mai, ango ya sha mai, ango ya amarya.
Kai, ni ana cewa mata tara suke ba su cika 10 ba. Kai, matata ni ta cika 10 cif. Don matata kaga musulmatin, muminatin, ƙanitatin, sadiƙatin, sa'imatin, wallahi.
Amma ka yi sa'a, Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin summa amin.
Yan yara ku taheke. Yan yara ku tattausa. Barka kada shan kaura. Kai yan yara ku tattausa. Ba rigima ba ga waƙa. Kai yan yara ku tattausa.
A'a, Jauro, ya ake ciki? Jauro, ya Musulmatin?
Ai yanzu baka san ta zama muguwatin, munafukatin, azujiyatin, kazamiyatin, makiratin, shegiyatin, azzalumatin, kuma saura ƙiris ta zama bazawaratin.
Yauwa ɗan Fulani, daman kai nake nema, ansa na gayyace ka aure na.
Masha Allah, satin nan za a yi shi, lallai ko akwai zuga. Kai, amma ɗaurin auren nan ya yi mutane. Ina ta miƙa maka hannu baka ganni ba.
Ayya ɗan Fulani, ai an ɗaga shi sai wani satin na gaba.
Anya, to ina ganin a mafarki na gan shi. Wai ko mai gida, yau ko lafiya? Na ga zirga-zirga kawai kake yi. Ke, wallahi saurara min, ko yanzu ki baƙunci lahira.
A'a, ɗan Fulani, wai ko lafiya?
Wallahi kai dai yau zuciya ta saura kaɗan ta fito akan ɓacin rai. Wai a ce gaba ɗaya garin nan na zagaye shi amma ban samu inda ake saida kwalin Indomi ba.
A'a, a'a, ɗan Fulani, kai baka san da wani shahararren shago wanda ake saida ingantattun kayan provision. Wato Mamman Bukar Beneshek ya shirya tsaf wajen sayar muku da ingantattun kayan provision akan farashi mai sauƙi. Za ka samu babban kwalin Indomie akan farashin 5,500. Za ka samu kifin gwangwani sardines akan 400. Za ka Samu Cerelac babban gwangwani akan 3,800. Inda kuma za ka samu buhun shinkafa akan farashin 32,000.
Alhamdulillahi, Allah ya kawo sauƙi gida, a ina ne zan same shi?
Wato za ka samu shagon Mamman Bukar Beneshik, Ramat Shopping Complex, opposite Leventis, Maiduguri, Borno State. A shago mai namba S39.
Domin ƙarin bayani, idan ka je wajen ka tambayi shagon Mamman Bukar Benishik mai gidan Bulama Ɗan Marte Kiriniwa. Ka ji shegiyar mata, ashe ma kin san da wajen kika ƙyale ni na wahala. Arado Allah yanzu zan sheme ki.
Inna lillahi, na haɗu da mahaifin budurwata, amma na san yadda zan yi da shi. A ina kwana, baba?
Lafiya lau ɗanga, dama kana shan taba?
A'a baba, wallahi ba halina ne ba. Na saba ne, idan na sha giya ba na jin daɗi sai na sha taba.
Dabɗi, wato har giya ma kana sha?
A'a, idan na je gidan rawa ne kawai nake sha.
To, ashe har gidan rawa ma kake zuwa?
Eh baba, amma wallahi da can bana zuwa, sai da na dawo daga gidan yari na fara zuwa.
Gidan yari fa kace, kai kuma me ya kai ka can?
Ƙaddara ce wallahi ta sa na je, kisan kai na yi.
Kisan kai, wa ka kashe?
Wallahi wani mahaifin budurwata na kashe saboda na tambayi auren 'yarsa ya hana ni.
Kai, lale maraba da zuwa saurayin 'yata, gobe ka turo iyayenka mu je a yi maganar aure.
To masoyanmu masu kallon shirye-shiryenmu, muna yi wa kowa fatan alkhairi. Idan har kuna so a yi muku tallan kasuwancinku kowane iri ne ta wannan salon na cartoon comedy, to ku yi magana ta wannan number ko ku turo mana saƙonninku ta message. Mun gode.